Ni matar aure ce, na kuma gama masters ɗina a Business Administration. Masha Allah. To ina so in sani a matsayina mace musulma wani irin aiki ne ya dace da ni. Ina so in ba da gudumawa na ma al'umma ta hanyar da ta dace, ba na so in mutu ba tare da ba da gudumawa ba. Ƙanwata Aisha Munir ta yi tambaya mai kyau akan cewa ta kammala MBA ɗinta a Business Administration. Ta ce ba ta so ta mutu ba tare da ta ba da gudumawanta ba, kuma tana tambaya wani irin aiki ya kamata ta yi saboda ta amfanar da musulmai. To dangane da wadda take mace, to babban aiki da ya kamata a ce kin kware shine wannan na zama mahaifiya. Na farko shine idan kika samu haihuwa ya kamata ki tabbatar cewa kin zama mahaifiya ta gari ma 'ya'yanki, saboda ke ne za ki gina al'umma da za su zo nan gaba. Kuma kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a Kur'ani akan cewa ki ba da kula ma kanki kamar yadda za ki bayar da kula ma iyalanki domin cetonsu daga wutan jahannama. Kuma a masoyinmu Annabi Muhammadu tsira da aminci ya ce shugaban al'umma ya kamata ta dinga kula da garken. Shi namijin shine shugaban zuriyan, hakkin kula da su yana kan shi, ita kuma matan ya kamata ta tabbatar da ta ɗauki nauyin mijin da kuma 'ya'yan da suke da shi ta hanyar kula da rayuwarsu. To dogaro da wannan, na farko daga mafi mahimmanci shine ita mace ta kasance uwa ta gari. Bayan kasancewa uwa ta gari ko a ce baki aure ba, aiki mafi kima da zaki shine a guri na ki zama mai wa'azi. Saboda Allah ya faɗi a Kur'ani a Suratul Fussilat, Sura na 41 aya na 33, Allah yana cewa:
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Waye yake maganan da ya fi alheri fiye da kira zuwa ga hanyar Allah, ya yi aiki na ƙwarai kuma ya ce shi musulmi ne? To aikin da ya fi kowanne a gun kowane musulmi, mace ko namiji, shine ya zama mai wa'azi. Kiran mutane zuwa ga hanyar Allah shine aiki mafi kyau, kuma ko da za ka iya samun yarjewan mutum ɗaya wanda ba musulmi ba ne ya karɓi musulunci, to aiki ne mafi falala. Kamar yadda Annabi ya kwatanta su da garkin jajayen raƙumai, kasan jajayen raƙumai suna da kima a Saudi Arabia a wancan lokacin. To a matakin farko shine ki zama kina aikin malanta, ki yi ƙoƙarin jan ra'ayin mutane da wanda ba musulmai ba da na kusa da ke, ki ba su hujjoji su shigo addinin musulunci. A mataki na biyu da zai fi ma wadda take mace ta ɗauki hanyar koyarwa ta addinin musulunci. Za ta iya zama malama mai koyar da mata a jami'ar musulmai na mata ko makarantar sakandare na mata ko mai koyar da addinin Islam a makaranta, wato koma 'yan mata a makarantar sakandare ko a makarantar firamare ko ma ƙananun yara, duk abin da ya shafi ɗalibai. To a taƙaice ki zama malaman koyar da addini. A kashi na biyu, bayan zama mahaifiya ta gari, sai ki zama mai yin wa'azi. A na biyu wannan ɓangaren kuma ki zama malaman islamiyya. Na uku shine ki zama likita ko mai karantar sassan mata. Saboda in mata ta zama wato gynecologist, gynecology likita ce wato ta mata, za ta zama tamkar hijabi wa wasu mata da suke zuwa gurin ta haihuwa ko wani abu. To shawari ne ma na musamman, idan mace za ta je ganin likita wato dakta akan wani abu da ya shafi lafiyanta, to ya kamata ta je gurin likita mace. Kuma a yanzu a duniya muna ƙarancin likitoci mata, to wannan dama ne a gare ku mata. Ku yi ƙoƙari ku zama likitoci mata, zamo hijabi da wani sa'in Allah tilas akan yaye wa wasu matan. Na huɗu shine a gurin karantan karatun likitan, a karanci likitan yara, saboda mata sun fi maza jigilan kawo yara asibiti, saboda mace da mace ya fi tsari. Na biyar shine in za ki iya zama counselor, kuma yana da kyau a cikin masu ba da shawarwari ya kasance a cikinsu akwai mata. To idan daman hakan ya samu ki zama kansila ma ƙananun yara masu tasowa saboda ki shiryar da su.
Ta hanyar Kur'ani da Sunna. Na gaba, yana da kyau a ce kin samu karatun daman zama likitan yara, wato yana da matuƙar muhimmanci a gurin mata domin sun fi iya kula. Haka zama gynecologist shine aka fi ɗauka a mataki na farko a gurin mata. Na biyu, likitan ƙananun yara. Na uku, na ce zama kansila mai ba da shawarwari, saboda an fi so mace ta shawarci mace, namiji kuma da namiji, jinsinsu ɗaya. Kamar mu a Bambai muna da cibiya na ba da kyautar magunguna. Muna da gurin shiga har kashi biyu, hanya ɗaya na maza, ɗayan na mata. A gurin maza muna da namiji likita namiji awa 24, a gurin mata likita mace. Ƙananun yara kuma sai inda suka zaɓa su je, kuma tilas ne su sa hijab mai cikakken kima. A ɓangaren matan kuma na yi bayanin hakan ne kasantuwan ban san wani guri da ake hakan ba, guri ko da cibiya ɗaya ne da ake haka a Indiya, wato mata likitoci su ga mata zalla, maza likitoci su ga maza zalla. To irin wannan tsarin shari'a ta ce, kuma za ki iya zama likita. Bayan wa'innan ma za ki iya yin wasu ayyukan kamar ki zama 'yar kasuwa da kuma sauransu, amma ki tabbatar kina tsare mutuncinki. To a taƙaice duk wani aikin da za ki ɗauka ki tabbatar da cewa bai saba makarantarwan Kur'ani da kuma sunnan Annabi sira da aminci ba. Ya kamata duk aikin da za ki ya zama yana daidai da koyarwar Kur'ani. Amma kamar yadda na yi bayani, mafi fifiko shine ki zama mahaifiya. Na biyu kuma aikin da zai sa ki jawo mutane zuwa gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. A wannan tsarin ne na ce na farko ki zama mai wa'azi ko malamar Islamiyya, ta yadda za ki jawo mutane zuwa gurin Allah Subhanahu wa ta'ala, sai kuma sauran aikace-aikace kamar su likita ko kasuwanci da sauransu. Ina ganin amsa tambayar ki.